Babban magana wai ɗan sanda ya ga gawar soja. Haƙiƙa wankin hula yana nema ya kai da yawa daga cikin mawaƙa dare. Duba da cewa dai yanzu za mu iya cewa hukumar tace fina-finai da gwamnatin Kano da kuma hukumar Hisba sun fa tashi haikan wajen ganin sun daƙile guguwar da ta afko, musamman wajen watsa waƙoƙi da suke ta'ammali da sautin batsa. Musamman a lokacin da ake zargin Safara'u da kuma daraktanta ko kuma mu ce marubucin waƙanta wanda aka fi sani da Mr. 442 suke watso waƙoƙin batsa wanda ya fara shiga gidan kowa da kowa. Domin dai ko ba komi, a unguwarku ko layinku ko cikin gidanku za ka ga yara ƙanana suna raira irin wa'innan waƙoƙi na batsa wanda shi 442 wato yake rubutawa, Safara'u tana kuma rairawa, ana watsa shi a kafafen sada zumunta. Kwatsam ana haka ne sai shi kuma ga mawaƙi Ado Gwanja ya zo shi ma ya nuna waƙarsa da yake dab da fitarwa, wadda ya saki mabuɗin kunne na sakwanni 30 da 'yan daƙiƙu mai suna Cas. Dama dai Ado Gwanjan, idan ba ku manta ba, babu daɗewa ya saki waƙarsa mai suna War, wanda ake tunani waƙar ta taimaka wajen dawo da ganiyar mawaƙin a lokacin da yake so ya yi kwanton ɓauna ko kuma yake nema ya shiru a ɓangaren waƙoƙin. Amma sai waƙar War sai ta farkar da al'umma cewa fa Gwanjan yana nan bai yi bacci ba. Ana dab da wannan ne ba a gama mararin wannan waƙa ba, sai ga Ado Gwanjan ya ƙara sakin wata dalleliya wacce ake wa take da Cas. Kar da ku manta, a wannan takin bai kai ga sakin waƙar ba, amma fa mabuɗin kunnen da ya saki sai da ya rikita duniyar social media. Mata aka fara rangaji da timbele akan waƙoƙin Ado Gwanjan, wanda hakan ne ya saka nan take al'umma suka fara tofa albarkacin bakinsu. A nan ne aka samu Barista Gandu, wanda shi kuma kai tsaye ya ce fa muddin gwamnatin jihar Kano da hukumar Hisba suka ƙyale mawaƙi Ado Gwanjan ya saki wannan waƙa, to su sani sai sun garwaya da shi a gaban kuliya manta sabo, wanda hakan ta saka nan take baristan ya yi tattaki har zuwa hukumar nan ta tace fim wanda take ƙarƙashin shugaban nan wato Ismaila Na'abba Afakallah, ya tattauna da su maganganu akan yadda ake barin waƙoƙin nan suke gurɓata tarbiyya da al'adar Malam Bahaushe. Kai tsaye dai a take dai sai gashi aka ji cewa hukumar tace fim ɗin ta gayyaci Ado Gwanjan kan batun wannan waƙa. Kazalika nan ma dai ana nan sai aka ji gwamnatin Kano ita ma tana yunƙuri ta ɓangaren hukumar Hisba wajen dakatar da Gwanjan wajen fitar da wannan waƙa. To amma fa ku sani, tashar WT wadda ta kasance tasha ce ɗaya tilo wacce take gabatar da shirshinta ita ma da Hausa amma ta ƙasashen waje, wanda kai tsaye ta tattauna da shi Ado Gwanjan, wanda Ado Gwanjan ya bayyana cewa shi fa bai shiga haƙƙin wani ba ko aikin wani, don haka lauya ya tsaya a matsayinsa na lauya, shi ma ya tsaya a matsayinsa na mawaƙi, kar wani ya shiga hurumin wani, domin dai yana da wayo da hikimomi shi ma a waƙa, kamar yadda lauya yake da hikimomi da dabaru a nashi salon na lauyanci. Don haka kowa ya tsaya a matakinsa, cewar mawaƙi Ado Gwanjan. Yadda lauyan shi kuma ya ce wannan batu ba fa haka yake ba, Ado Gwanjan ya san al'umma na da haƙƙi a kansa. Yanzu dai a dalilin hakan wannan batu na canza salo a taken da ake a yanzu, don haka dai aka samu cikakkiyar tattaunawa irin ta aiki na jarida domin gabatar da adalci ga kowane ɓangare. Ta yadda fitaccen ɗan jaridan nan Nasir Salisu Zango na Freedom Radio ya samu zantawa wato da wayannan ɓangarori guda biyu. Kazalika sai ya kawo na tsaka-tsaki wato Barista Abba Hikima, ya masa kuma tambaya cewa shin yana yiwuwa dama wani ya shiga aikin wani sannan ya ƙalubalanci aikin wani ko abincin wani? Yadda Barista Hikima ya kada baki ya ba da ba'asi kan yadda doka ta tsara wannan batu na abin na yiwuwa, amma akwai ƙa'idoji da sai an bi.
Kar in cika ku da surutu, ga dai hirar yadda ta kasance domin kuma ku kashe kwarkwatar kunnuwanku.